An kori wata 'yar siyasa daga zauren majalisar dokokin ƙasar Kenya yau da sahi saboda ta je can da jaririyarta mai wata 5. A cewar Zuleka Hassan, dole ta sa ta je da jaririyar majalisar. A 2017 wata dokar da aka amince da ita a Kenyar ta ce dole masu ma'aikatu su samar da wuraren da uwaye za su iya zuwa don shayar da jariransu. Majalisar ta ce tana da wuraren, to amma Zuleka ɗin ta musanta hakan. Ga dai rahoton Aminu Abdulkadir.
It's sad that
Abin baƙin ciki ne an zartar da manufar amma ba a aiwatar da ita. To amma dai tura ta kai bango. Idan ana sa 'yan majalisa su ji ba daɗi sannan ana nuna sun yi laifi saboda suna da yaro, to sauran mata talaka kuma fa waɗanda ba su a cikin majalisar dokoki ta ƙasa. To ina ga sauran kamfanoni a waje, ina ga wasu hukumomin gwamnati da ofisoshi da dai sauransu.
Ga alama dai 'yar siyasar ta Kenya na cikin tsaka mai wuya. Imma dai ta bar yarinyar ta a gida ba tare da kulawa ba ko kuma ta je aiki da ita.
Kawai na yanke shawarar zuwa zaman safe na majalisar da yarinyar tunda babu wurin kula da yara. To dole in je da ita cikin zauren majalisar saboda ina zan ajiye ta, wa zai kula min da yarinya?
To amma tana shiga cikin zauren majalisar takwarorinta maza suka yi mata ca.
Shugaban majalisa, dukkaninmu muna da 'ya'ya. Don haka shugaba, a wannan majalisa akwai baƙo, kuma hakan bata taɓa faruwa ba tun 1963. Wannan saɓa dokar majalisa ne, kuma ya kamata a tuhumi wannan wakiliya da laifi.
As much as she might want to take care of her child, this is not.
Duk yadda take son kula da yarinyarta, nan ba wurin haka ba ne, don haka na umarci da ta gaggauta fita. Za ta iya dawowa majalisar bayan ta fitar da yarinyar. Wannan umarnin shugaban majalisa ne. Honorable Zulaiha, don Allah ki hanzarta fita.
Wannan majalisar ce dai ta zartar da wata doka a shekara ta 2017. Tana neman masu ɗaukar ma'aikata da su samar da ɗakunan shayar da mama ga mata don su shayar da 'ya'yansu. A wata alamar nunin goyon baya, wasu matan 'yan majalisa sun fice daga majalisar. Suna yin Allah wadai da shugaban majalisar da kuma takwarorinsu.
To madalla, idan kuna son wasu bayanan za ku iya samun su da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Idan hannun da 21 ga wannan watan ba a samu wanda ya kamu da nau'in cutar shan inna wild polio a Najeriya ba, zai kasance shekaru 3 kenan tun bayan da aka gano wannan ƙwayar cutar a karan ƙarshe a ƙasar. Hakan zai sa Hukumar Lafiya ta Duniya ta soma shirin bayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ta yi adabo da cutar. To BBC ta je Kano, ɗaya daga cikin wuraren da suka fi fama da cutar shan inna a duniya, amma kuma inda a shekaru 5 da suka wuce ba wanda ya kamu da wild polio ɗin. Ga rahoton Yusuf Tijani.
Zainab Mustapha mai shekaru 23 na ɗaya daga cikin masu aikin sa kai da ke yawo gida-gida domin faɗakar da al'umma kan cutar shan inna a birnin Kano. Kafin yanzu mutane na ƙin karɓar rigakafin cutar bisa cewa tana hana haihuwa kuma ta saɓa wa addininsu.
Da farko da na fara, na fuskanci wasu matsaloli. Wasu iyaye sun ƙi bari a yi wa yaransu rigakafi saboda ba su san ko menene ake saka wa yaransu ba. Suna tunanin 'ya'yansu ba za su samu haihuwa ba bayan aure. Amma na zauna na faɗakar da su cewa ni ma an yi min rigakafin.
Shi ma Nafi'u Abubakar na nasa ƙoƙarin faɗakarwar, ƙafafunsa sun shanye ne sakamakon cutar.
Na shiga ƙungiyar wayar da iyayen yara akan wannan aiki, nake ba da shawara akan iyaye wannan rigakafi na allurar polio.
Sakamakon wannan yekuwa dai an samu kawar da wannan cutar daga Kano tun shekaru 5 da suka gabata. Amma har yanzu yaƙi da cutar bai ƙare ba. Shugabannin al'umma na taimakawa wajen yaɗa saƙonnin faɗakarwa kamar yadda aka gani ana yi a nan.
Muna sanar da su cewa wannan maganin rigakafin bai da lahani kuma sun amince. A yanzu za mu iya cewa a hukumance babu ƙwayar cutar shan inna a jihar Kano.
A shekarar 2017 kashi 19 cikin 100 ne na yara aka yi wa rigakafi a jihar, amma shekara ɗaya bayan haka alƙaluman suka ƙaru zuwa kashi 46, in ji gidauniyar UNICEF. Najeriya dai ita ce ƙasa Afirka ta ƙarshe inda har yanzu ake da ƙwayar cutar, amma idan ba a samu sake ɓullarta ba a ƙasar nan da makonni 2, to hukumar lafiya ta duniya za ta soma shirin ayyana ƙasar A matsayin wadda ba ta da cutar.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa 'yan Zimbabwe fiye da miliyan 5 za su buƙaci agajin abinci. Ƙasar na fama da tasirin fari da na mahaukaciyar guguwa da kuma matsalar tattalin arziki. A yanzu haka ana neman gudunmawa ta miliyoyin daloli. In ji shirin samar da abincin majalisar, matsalar ta shahi kashi 1 cikin 3 na 'yan Zimbabwe, kuma yunwa tana neman hallaka rabinsu. Pakistan ta kori jakadan Indiya a ƙasar kuma ta jingine harkokin kasuwanci da ita bayan da Indiya ta soke matsayin musamman na yankin Kashmir da ke ƙarƙashin ikonta. In ji Pakistan ɗin ta gaya wa Indiyar cewa ba za ta tura sabon jakadanta zuwa can ba. Jane Hardman, wata mata a nan Birtaniya, ta kamu da wata cutar da ba safai ake gani ba a hancinta. Dole aka cire hancin saboda yana rubtawa. A yanzu ta ce rayuwarta ta sauya saboda tana da hanci iri-iri na roba da take sauyawa. Ga dai labarin Jane ɗin.
Irin hancin da Jane Hardman za ta saka ya dogara ne ga inda za ta je.
Wannan shine hancin roba mai haɗe da mayan ƙarfe na farko da na samu, wanda mafarkina ne ya zamo gaskiya. Amma bayan watanni 3 ina saka shi, sai na ji ya yi tsawo sosai. Don haka na canza shi da wannan. Wannan bai da tsawo kuma bai taɓa tsakanin idanuna. Kai, ina ma da hancin da nike sawa in zan je mashaya.
Amma wannan lamarin ba na wasa ba ne ga wannan matar mai 'ya'ya biyu da ke garin Redditch a nan Ingila. An gano tana da wata baƙuwar cuta ne da ake kira ANCA positive vasculitis, wadda sai da aka yi mata gashi domin hana ta yaɗuwa.
Hancina ya fara kumbura ne ta inda ya haɗu da ƙashin kaina kuma ya koma wani iri. Bayan ya fara kumbura sai ɓarinsa ɗaya ya ɓirma. Watanni bayan haka sai kuma ɗaya ɓangaren shi ma ya ɓirma. A cikin 'yan shekaru sai ya nane gaba ɗaya a fuskata.
Hi Sarah, has it been busy?
Jane ta ce an yi lokacin da kowace ba ta iya fitowa, amma sabbin hantunan roba da aka yi mata sun ba ta ƙwarin gwiwar sake gina rayuwarta.
It's amazing to be back at work.
Abin jin daɗi ne ka koma wurin aiki, kuma ana maka kallon mutum kamar kowa a maimakon ana maka kallon wani mutum na daban.
Da farko tana zuwa aiki da filista kawai a hancinta, babu hancin kwata-kwata, amma yanzu rayuwa ta sauya gaba ɗaya. Ranar da ta fara iya sunsuna abu wajen cin abinci a karon farko, a ranar muka gane irin mawuyacin halin da ta shiga a baya.
An dai saka wa Jane mayen ƙarfe a fuska domin ya riƙe hancin ya hana shi gocewa. Ta ce a yanzu tana jin daɗi idan ta kalli fuskarta a madubi.